Wai me ke faruwa ne? Ƙarancin hada-hadar kasuwancin ragunan layya na ƙara bayyana a cewar masu sayar da dabbobin. A tattaunawar DW Hausa da Usman Ishaq, wani mai sana'ar sayar da raguna, ya ce ya turka raguna da yawa don cin kasuwar babbar sallah, amma kash, cinikayya ta yi ƙaranci saboda mutane na ganin kamar an saka wa ragunan dogon buri. A cewarsa, abincin raguna ya yi kuɗi matuƙa a kasuwa. Sa'an nan, idan aka duba batun bin diddigi abin da ake kashewa wajen ci da ragunan, a nan ne mutane za su gane dole raguna su yi tsada. Shi kuwa Aliyu Ibrahim, mai sayan ragunan mazaunin jihar Kaduna, ya ce, a da yana kyautar raguna da yawa kuma yana yanka da yawa ya yi sadaka. Amma a wannan shekara abin ya ta'azzara sakamakon tsadar da ta yi yawa. Ya ce a sabili da haka ne ya yanke shawarar siyan iya ƙarfinsa. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa farashin raguna ya ƙaru da kashi 85 cikin 100 a wasu wuraren hada-hadar kasuwancin ragunan a birnin tarayya Abuja. Lamarin da ya sa 'yan kasuwar ragunan kokawa kan ƙarancin masu saye, tare da zargin taɓarɓarewar tattalin arziki ya janyo hakan. Shin a nawa kuka sayi ragunan layyarku? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.